Ga waɗanda ba su ga sun yi subscribing ɗin YouTube channel ɗinmu ba, ku danna subscribe, sannan ku danna alamun ƙararrawa don samun sababbin shirye-shiryenmu a duk lokacin da muka sake su.
Shugabannin gamayyar ƙungiyar TUC da Majalisar Sasantawa ta JNC, sakataren Majalisar Ƙungiyar Ƙwadago ta Jihar Kano, shugabanni na ƙungiyar ƙwadago na matakin jiha da sauran 'yan majalisar zartarwa da suke wannan guri, wanda suka hada da shugaban ƙungiyar ma'aikatan kotu na jihar Kano, shugaban ƙungiyar 'yan fansho na jihar Kano, da sakatare na ƙungiyar malaman makarantu na gaba da sakandare wanda ba sa koyarwa na jihar Kano nasu, sauran 'yan uwana 'yan jarida, shugaban RATTAWU na Kano, maza da mata, assalamu alaikum. Wannan taron 'yan jarida an kira shi ne ƙarƙashin shugabancin ƙungiyoyin ƙwadago guda biyu da suke jihar Kano na NLC da TUC, da kuma majalisar sasantawa ta jihar Kano ta ma'aikatan gwamnati wacce ake kira Joint Negotiation Council. A sakamakon wani labarai da muka gani yana ta yaɗuwa a faɗin jihar Kano na cewa gwamnatin jihar Kano za ta koma mafi ƙarancin albashi na 18,000 maimakon na 30,600. Saboda mun damu da wannan labari da ya cika gari tsakanin shekaran jiya zuwa jiya, muka yi tuntuɓa ga wasu daga cikin jami'an gwamnatin jihar Kano, makusanta gwamnan jihar Kano, wanda suka tabbatar mana da cewar wannan zance ba haka yake ba. To amma kasancewar yadda tafiyar take a halin yanzu tsakanin ma'aikata da 'yan fansho da gwamnatin jihar Kano, yadda muke ganin ana daddatse albashin ma'aikata da kuma 'yan fansho a jihar Kano daga watan Nuwamba zuwa Disamba, wanda ba haka yake a sauran jihohi na ƙasar nan ba, kamar jihar Katsina da jihar Borno, waɗanda bayan COVID-19 ma suna fama da matsaloli na tsaro, amma ba su rage wa ma'aikatansu ko 'yan fansho albashi ba. To wannan ita ta sa muka kira wannan taro na manema labarai domin mu jawo hankalin gwamnati akan abubuwa kamar haka. Na farko, muna so mu tunatar da gwamnati cewar magana ta mafi ƙarancin albashi magana ce wacce take bisa kan doron doka, wanda kuma kamar yadda aka sani murhu uku ne ya zauna ya zartar da shi har shugaban ƙasa ya sa mata hannu. Akwai ɓangare na majalisar ƙungiyoyi na ƙwadago wanda ita Joint Negotiation Council ita take shugabanta, akwai ɓangaren gwamnati, sannan akwai ɓangaren kamfanoni masu zaman kansu. Saboda haka a kowane ɓangare, ko ɓangaren gwamnati ko kamfanoni masu zaman kansu, babu wanda mutum ɗaya shi kaɗai zai iya zama ya ce ya canja wannan tsari na albashi ba tare da sanin waɗannan ragowar ba. Sannan na biyu, muna so mu tunatar da gwamnati cewar magana ta albashi da fansho abu ne na haƙƙi, ba abu ne na alfarma ba. Saboda haka babu yadda za a yi a ce mutum ɗaya yana zama yana yin yadda yake so da haƙƙi na mutane. Abu na uku, muna so mu sanar da gwamnati cewa kada kasancewar martaba da kuma girmamawa da ƙungiyoyin ƙwadago na jihar Kano suka nuna a sakamakon wannan yanke kuɗi da aka yi na watan Nuwamba da Disamba, suka yadda aka koma tebur ake tattaunawa, ya zama cewa gwamnati za ta yi amfani da wannan dama ta ce za ta sake kawo wani matsi ga ma'aikata da kuma 'yan fansho a jihar Kano. Abu na huɗu, waɗannan gamayyar ƙungiyoyi sun tabbatar da cewar suna nan suna aiki tukuru akan cewar ba su yadda a sake taɓa wani kuɗi da sunan tattalin arziki na wanda ya shafi albashi ko na 'yan fansho a jihar Kano ba. Sannan abu na ƙarshe, muna so mu daɗa tabbatarwa da gwamnati da ma'aikata cewar idan gwamnati ta ci gaba da ɗaukan kuɗaɗen ma'aikata da kuma 'yan fansho a jihar Kano, to waɗannan gamayyar ƙungiyoyin ƙwadago za su yi dukkan mai yiwuwa wanda yake bisa doron doka na abin da ya shafi shari'a da kuma sauran hanyoyi da dokar ƙwadago ta tanadar wa waɗannan ƙungiyoyi domin neman hakkin ma'aikata da kuma sauran 'yan fansho wanda muke tare da su. Abu na gaba kuma, muna tabbatarwa da gwamnati cewar ci gaba da wannan yanka da kuma na 'yan fansho da ma'aikata zai iya kawo rashin zaman lafiya tsakanin ma'aikata da kuma gwamnati.
Wanda tun a shekarun baya gwamnati tana iya yin ƙoƙarinta tana biyan wannan albashi, amma a yanzu kuma sakamakon wasu dalilai wanda ba mu san su ba, an zo ana nema a ɓata wannan dangantaka da take tsakanin ma'aikata da kuma 'yan fanshan jihar Kano. Daga ƙarshe, a madadin dukka waɗannan ƙungiyoyi, jagororin waɗannan ƙungiyoyi na jihar Kano, muna daɗa gode wa ma'aikatan jihar Kano da shugabannin ƙungiyoyi na ƙwadago na ɓangaren gwamnati da na kamfanoni masu zaman kansu bisa haɗin kai da suke bamu da goyon baya. Kuma muna tabbatar musu da cewar za mu ci gaba da bin duk hanyoyin da ya kamata mu bi domin kare haƙƙinsu. Saboda haka muna kira gare su da ma'aikata da 'yan fansho da su kwantar da hankalinsu, mu kuma za mu ci gaba da abin da ya kamata yi, kuma su zama cikin shirin ko ta kwana domin sauraron abin da ya kamata a yi a nan gaba. Sannan daga ƙarshe ina so in yi amfani da wannan dama in sanar da 'yan uwana ma'aikata cewa a kowace ƙungiya da kuka gani a nan, tsakanin ƙungiyar ƙwadago ta NLC da TUC da kuma majalisar sasanta ta JNC, tana da huruminta a bisa doka, kuma tana da inda ya kamata ta shigo ciki ta yi aiki. Sannan kowace ƙungiya ta ƙwadago mai zaman kanta ita ma tana da damar ta je ta ɗau hukunci akan ma'aikatanta, kamar yadda muka samu labarin ƙungiyar ma'aikatan kotu ta jihar Kano ta garzaya kotu domin ta ceci ma'aikatanta. To kowace ƙungiya ma tana da dama ta ɗau hukuncin da ya kamata ta ɗauka. Ita ƙungiyar ƙwadago shugabanci take bayarwa kuma za ta ci gaba da bayarwa insha Allahu. Assalamu alaikum. There is for us victory. There is victory for us in the struggle for our members. There is victory for us. Forward ever, backward never. In the struggle for our members, there is victory. Soweto.
We Africa.
We Africa.
In Soweto.
The struggle until victory.
continue Asata.
Thank you very much.
Thank you.
Ladies and